7. Bismillahirrahmanirrahim. Komawa na gidan Hajiya Fati ya bala'in saka min natsuwa da kwanciyar hankali. A yanzu ba ni da wani damuwa saboda Hajiya Fati tamkar kanwarta ta ɗauke ni. Har nakan yi mamakin yadda take fifita ni akan sauran 'yan uwanta da ta ɗauki ɗawainiyarsu. Wajen su biyar da 'yar aikin ta Ramla, ni na san za a daɗe ba a samu mai irin halinta ba. Duk da tazarar da ke tsakanina da ita, takan zauna ta yi hira da ni akan abin da ya shafe ta. A cikin hirar take bani labarin abin da ya raba ta da Alhaji Bagana. Cikin hawaye ta jefo min tambayar da ya kaɗa hantar cikina, da ta ce ko Alhaji Bagana ya neme ni da fasikanci ne shi yasa na bar gidan. Da a ce ta lura da ya ci ta fahimci yadda hankalina ya tashi, wanda rudewar da na yi da tsoro ya sa ni tunanin ƙila ta gane wani abu ya shiga tsakanina da mijinta. Amma sai ta riko hannuna tana, "Ban san abin da ya sa kika bar gidan kenan ba, ai da kin faɗa min." Ban ce mata komai ba, inda ita kuma ta ci gaba da bani labarin a inda suka rabu da maƙudan kuɗin da ya bata. A yanzu haka ta ji labari a wajen uwar gidansa akan ya kamu da paralyzed sakamakon fyaɗen da aka yi wa 'yarsa ɗaya tilo, don duka yaransa maza ne, ita kaɗai ce mace. A yanzu haka ma matarsa ta biyu ta rabu da shi. Ga Anisan ta samu ciki, ta kuma dage ba za ta zubar ba. Yanzu Alhaji Bagana sai dai a kwantar a tayar. Tunda ta fara bani labarin halin da Alhaji Bagana ke ciki nake kuka. Kukan tsoron Allah da yanda yake kama bawansa bayan ya daɗe yana saɓa masa. A yau ina arzikin Alhaji Bagana? Duk yawan arzikinsa ya kasa siya masa lafiya. Lalle Allah ya so ni da rahama, da wani abu bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Da ƙila yanzu ina ɗauke da cutar ƙanjamau, duk da ba a yi wa Allah wayo. Ita ma Hajiya Fati kuka kawai take, inda bata san dalilin na kukan ba. Zama na da Hajiya Fati ya sa na koyi wasu halayen nata na sauƙin kai, ɗaukar komai ba a bakin komai ba, yarda da cewa gidan duniya ba gidan zama ba ne. Duk tarin arzikinka da son ka samu kuɗi lokaci guda, za ka iya komawa ga Allah. Na san za a daɗe ba a samu mace irin ta ba. Ɗabi'unta da halayenta ya sa Alhaji Ado bala'in ƙaunarta. Wata 3 da aurensu ta fara rashin lafiya. Ni na raka ta asibitin, ko da aka faɗa mana sakamakon gwajin da aka mata a ofis ɗin likitan, ta zube a ƙasa tare da sujjada, inda hawaye ya hau zubo min. Na kalli Nana da ta tafi shekara da watanni 5, na tuna lokacin da aka faɗa min ina ɗauke da cikinta, irin tashin hankalin da na shiga ciki da yadda na so zubar da cikinta. Duk mai ƙaunar Hajiya Fati dole ya mata murnar samun cikinta bayan ta fita rai da haihuwa ta tafi shekara 40. Cikin da ta samu mai bala'in laulayi ne, haka ne yasa kusan ni nake yin komai a gidan. Duk da akwai mutane a gidan, hankalinta ya fi kwanciya da na mata. Alhaji Ado mijinta mutum ne mai bala'in mutunci tamkar Hajiya Fati. Ina jin daɗin zamana a gidan. Ko da cikinta ya shiga wata 4 sai da ta nemi na koma makaranta na ci gaba da karatuna. Ƙunshe kaina a gida ba zai saka na samu mijin aure ba. Ni ko kaɗan ba na so na koma makaranta. Har gobe ina jin kunyar abin da na gani nake idan na fita kowa zai san mai na aikata. A cikin irin wannan yanayin Inno ta kira ni akan su Amra sun da kawo min katin auren Nazima. Har a raina na mata murna, ban ji wani abu a zuciyata ba. A nan na gane da gaske Allah ya shirye ni, don idan da ne sai na ji abu a zuciyata mara daɗi. Ina son zuwa amma sai na ji bani da confidence in shiga cikinsu. Na kira sunana da kawarsu. Duk da komai ya wuce, na kuma san halin Nazima ba ruwanta. Amra har a ranta ba komai, amma na san Salma za ta je, za kuma ta iya yin abin da zai so min zuciya ko ta mun maganar da ya shafi rayuwar da na yi a baya. Wannan dalilin ya hana ni zuwa bikin Nazima, wanda ba yanda Hajiya Fati ba ta yi dan na je ba, na ƙi, sai tis na mata na Allah ya sanya alkhairi. Mahmud duk wata yakan turo min 10,000, wani zubin ya kira ni, wanda ko kaɗan ban taɓa ɗauka ba, don ban ga amfanin kiran da yake min ba. Nana dai ba girma ta yi ba, ballantana ya ce so yake ya ji muryarta. Rayuwata ba dan Nana da nake gani da za ta iya tuna min da shi ba, da tuni na shafe shi a rayuwata. Har a gobe ba na son tuna irin rayuwar da na yi da Mahmud da rabuwar mu. Hajiyarsa ce ma kan kira ni ta tambaye ni Nana. Nan a ranar da ta kira ni sai da mamaki ya rufe ni. Ta kuma nemi yafiyar abin da suka min ita da maman Afnan.
Na ce mata ba komai, ya wuce. Dan dukanmu ba wanda bai ga illar abin da ya aikata ba. Dan maman Afinan kanta ina jin labarin halin da take ciki. Ni tausayinta ma nake ji. Jidda dai ta yi aure, maman Afinan kuma na gida ita da Hajiya Mahmud tana renon ɗan Mahmud, mijinta kuwa ya yi aurensa. Sai ta yi da gaske yake barin 'ya'yanta su je wajenta. Wata 3 da auren Nazima, Adda Maryam da ita ma bai fi saura sati 3 aurenta ba, ta kawo min katin bikin Amra akan sun kai musu can gida, har Inno aka gayyata, ba iya nan ba har da anko aka kai wa Inno da manyan kyauta. Jikina na rawa cikin tsananin farin ciki na karɓi katin daga hannun Adda Maryam. Na hau duba duk event ɗin da za su yi, ko ba a faɗa ba daga katin na san Amra mai kuɗi ta samu. Manyan wajen da za a yi event ɗin ya tabbatar min da haka. Har a raina ina so na je, amma ban san me yasa nake jin kunya da nauyin shiga cikinsu ba. Adda Maryam da Hajiya Fati ne suka dage sai na je. Har tsawon wani lokaci zan ɗauka ina ƙin shiga cikin mutane? Kar na manta ko ma mai ya faru ba daga kai na faru ba. Ni dai jin su kawai nake, amma san ba ni da ƙwarin gwiwar zuwa bikin. Gani nake idan na je ma za su ware ni su riƙa min kallon munafuka. Har ga Allah na so zuwa ko dan na ga wanda Allah ya ba wa Amra. Ana saura kwana 2 bikin sai ga kiran Amra a wayata. Haka kawai na kasa ɗagawa har sai da ya katse ta sake kira na kafin na iya ɗauka. Ina ɗauka ta ce min gobe za a fara, bata ga na zo ba, ga kayan anko na nan guda uku a wajen ta amma ɗinko. Na zo na gwada kar a zo bai min daidai ba. Amra, wai kina nufin komai ya wuce a wajen ki har yanzu kina min kallon ƙawarki? Na ce hawaye na taruwa a idona. Ina kuma mamakin halin Amra. A gaishe ki Batula, ke har yanzu kika sa abu a ranki, amma wallahi komai ya wuce. Ni manta ma nake Batula sai a yanzu lokacin aure na yayi. Batula, hotuna na da suka watsa darasi ne a gare ni. Dan da ba su watsa ba da ina nan da munanan ɗabi'ata. Komai ya wuce, ke ma ki cire komai a ranki ki ci gaba da rayuwarki kamar kowa. Ba abin da kika yi da ya zama daga kanki aka fara. An jima za mu je ƙunshi, ki zo Salma fa. Amra, Salma za ta iya min rashin mutunci ko ta goranta min na haihu wata 5 da aure. Wallahi saboda Salma nake jin ba zan iya zuwa ba. Batula, kar ki ce ba za ki zo ba in dai da ni ne. Ki zo, wallahi ni ma na ji da abin da na yi a baya. A duk halin da muka tsinci kanmu a ciki mun take laifinmu ne muna ƙoƙarin zaƙulo na juna. Komai ya wuce Batula, sai dai mu yi ta neman yafiyar Allah. Cewar Salma da ta karɓi wayar daga hannun Amra don a hansuri ta saka. Da haka na samu ƙwarin zuwa bikin Amra da na zama tamkar 'yar ƙauye da na ga shagalin da ake. Kaya masu tsada aka fitar guda uku na anko. Ƙawayenta 30 ango ya yi wa, a nan na san mai bala'in kuɗi Amra ta samu. Na hau addu'ar Allah ya sa ni a danshinta. Da ni aka yi komai ba su nuna min komai ba, duk da ba dai kamar daɗin ba. Hajiya Fati set ɗin kuloli guda biyu ta bani masu tsada na bawa Amra. A ranar dina na ga mijin Amra Balarabe da haɗuwarsa ya sa mutane kasa ɗauke idonsa a kansa. Duk zalamar ka sai dai ka ji ka jidda ka bar abin arziki, daloli kuwa kamar ba a san zafinsa ba. Salma kuwa sai rawar kai take tana cusa kanta wajen abokanan ango da ba ma Hausan suke ji ba. Ni dai ina zaune a gefe, a raina ina jin dama ni ma na samu wani Balaraban ya aure ni, ya kai ni Saudiya na bar Najeriya. Sai dai idan na yi tunanin aure cika nake da fargaba, sai na ga kamar ba mai aure na idan ya ji labarin wata 5 da aure na ya mutu sakamakon haihuwar da na yi. Daga irin shagalin da aka sha a bikin Amra ya sa na ƙara yarda da ba wanda zai dogara ga Allah bai isar masa ba. Bayan duk abin da na yi wa Amra, bayan mutanen da suka guje ta suka ki aurenta, ta rinka kunyar shiga mutane ana zaginta ana gulmarta akan abin da bata yi ba. Sai gashi Allah ya ɗaukaka ta, waɗanda suke zagin nata suke gulmar nata yau su ne a kewaye da ita. Kowa na son ɗanɗanon arziki. A ranar da aka ɗaura aurenta da safe da 50,000 50,000 aka bi ƙawayenta. Amra kuwa tun a jiya ma take kuka don gani take kamar mafarki take yi. Gani take ma ranar ɗaurin auren zai iya fasawa. Sai dai 11 daidai aka ɗaura aurenta da Yasir Balarabe. Daga wajen ɗaurin aure suka shigo gidansa Amra da abokanansa da suka rinka rabar kuɗi. A nan muka samu namu rabon a cikin masu zuwa ta yi Amra murna, har da na fiye tsohon saurayinta. Ina ganin sa na ɓuya a bayan labule, ina ganin kamar idan ya gani zai zage ni ko ya rizga ni a gaban mutane.
Ya ce na yi sanadin da bai auri Amra ba. Sosai nake jin dama ni ce Amra Allah ya bata, sai dai a fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Karfe 12 aka fara watsewa, ciki kuwa har da mu da ke shirin tafiya. Ɗaya bayan ɗaya muka runguma Amra da muke mata kallon sarauniya. A cikin ƙaddarar mu nata mai zafi ne. Allah cikin ikonsa kuma ya faranta mata. Ita ma har rasa yadda za ta yi ta gode wa Allah take yi. Ko da ta rungume ni ta sake ni ce min ta yi komai zai faru da bawa akwai dalili. Da duk ba ke haka ba da ƙila ban taka matsayin nan da nake ciki ba. Ke ma abin da ya faru da ke akwai dalilin faruwarsa. Ki yi haƙuri tamkar yadda na yi, insha Allahu za ki dace. Salma, ke da Batula kuka rage ba ku yi aure ba, Allah ya kawo muku mazaje na gari. Haɗa baki muka yi wajen cewa amin, mu ma muna hawayen rabuwa da ita. Gani nake duk cikin mu ba mai kyawun halinta. Rawar kai ne kawai da take da shi da wannan ɗabi'ar hoton tsiraicin. A haka muka rabu da Amra muna mata addu'a zaman lafiya. Sati 2 a tsakani aka ɗaura auren Adda Maryam da wani Alhaji Muktar. Matansa biyu. Adda Maryam ita ce ta uku. A yanzu hankalin Baffa kuma sai ya dawo kaina, don dagewa suka yi na dawo gida. Na ci gaba da taya Inno ayyuka kafin nima na samu mijin auren. Tunda ita Hajiya Fati akwai mutane a gidanta sosai da za suna taimaka mata. Duk da ta ma shiga watan haihuwarta, tunda kuma na dawo gida Baffa ya sako ni gaba da na mayar da Nana gidan su Mahmud, tunda yanzu ba shayar da ita nake ba. A ganin sa riƙe ta a wajena ma zai hana na samu mijin aure. Har ga Allah ina jin ƙaunar Nana a raina. Na ɗauka Inno za ta ce masa a'a ya bar ni na riƙe ta har sai na samu mijin auren. Sai dai ita ma goya masa bayan ta yi akan na mayar da Nana. Ba a san raina ba na haɗa kayan Nana kaf ina hawaye. Adda Fatsime da tafi kowa murnar mai da Nana da za a yi, ta ɗauki Nana da kayanta ta nufi sabon gidan su Muhammad da aka mata kwatance. Karfe 5 na yamma ta isa gidan, tana shiga ta same su su duka a zaune a tsakar gida, ciki kuwa har da Muhammad da ya yi wani bala'in rama kamar wanda ya yi shekaru yana jinya. Ganin Adda Fatsima kawai ya sa mishi faɗuwar gaba. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba dawo masa da Nana aka yi ba, dan ko a yanzu ma rigima yake da Ummi da aka ɗaura masa aure wata 3 da suka wuce, don cikin ta wata 7 ta haihu ir ta zo ba rai. Dangin Ummi haka suka ɗori a gidansu suna neman tara masa jama'a. Yayan Ummi ko har tafiya da Mahmud akan yayi wa kanwarsa ciki sai da ya ci na jaki a wajensa kafin sa faɗa mishi dole ya auri Ummi tunda ya ɓata mata rayuwa. Jiki na rawa ya ce ya amince, da haka aka sa masa rana. Ba don ran sana so ba har ya aure ta. Ummi ubansa kawai take ci, dan takamar ta yana mata abu za ta kira yayanta soja. Gashi ta ƙi yarda ta riƙe Faiz a wajenta, dan maman Abadan ta samu wani alhajin ƙauye ya aure ta, duk da a birni take zaune. Hajiya kuma ba wani iya kula za ta yi da Faiz ba, shi dai kam tun da asirinsa ya tonu ya rabu da Batula ya rinka nadamar irin rayuwar da ya jefa kansa a ciki. Da ƙarfin addu'a ya samu ba a kore shi a wajen aiki ba. Tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki ya sa ko sha'awar baya yi. Rashin mutunci da Ummi ta masa ya sa ya fito daga gidansa da ɓacin rai. Ya zo wajen Hajiya, abinci ya gama ci kenan ya ji sallamar Adda Fatsime da Nana da ta rikide ta ɗauko komai nasa. Bai ma iya gaishe ta ba, har sai da ta zauna suka gaisa da Hajiyarsa kafin Adda Fatsime ta dira Nana a tsakiyar tabarmar tana. Batula ta samu mijin aure, nan da wata ɗaya za a yi auren. Shi sa aka ce bari a dawo da Nana tunda ba shayar da ita ake ba. Zamanta a gaban mahaifinta da dangin mahaifinta tamkar sai yafi. Murmushin yaƙi Hajiya ta yi da tana masha Allah, ashe ta samu mijin aure, Allah ya tabbatar masa da alheri. Da amin Adda Fatsima ta amsa tana kallon Mahmud da idan sai jajir don wani irin kishi ya ji ya rufe shi. Sai a yanzu yake nadamar sakin da ya yi wa Batula. Ƙila da bai sake ta ba da za ta iya riƙe Faiz ta kuma zauna da Ummi. Ko kaɗan bai san lokacin da Adda Fatsima ta tafi ba. Sai da Hajiya ta taɓa shi tana gana na Mahmud an dawo da ita, yanzu ya za a yi? Hajiya, ban sanya zan yi ba. Hajiya, kin ga abin da na jawo wa kaina. Yara na biyu duk ba ta hanyar aure na same su ba. Ga Faiz, ga Nana, ga Ummi ta rantse ba za ta karɓe su ba. Yanzu daga ina zan fara? Kai cuna, na yi nadamar biye wasan zuciyata. Jin daɗin 'yan sakanni ya jefa ni a cikin baƙin cikin har abada. Hajiya, don Allah ki kira maman Walida.
Idan har Walida bata samu mijin aure ba, gwara na koma wajenta na nemi yafiyarta. Na san wallahi duk masifar nan da nake gani alhakinta ne. Hajiya, kina kallo saura kiris na rasa aikina akan wannan halin nawa. Duk da na tuba da yawa, kallon yan ɗan iska suke min. Su Nura duk sun bi sun raina na. Hajiya, Walida ce kawai za ta iya riƙe min yaran nan. Tunda Ummi ta zama matar kaddara, da a ce ban yi wa Batula saki uku ba, da na san za ta iya riƙe min yaran nan. Hajiya, dan Allah ki kira min Walida ko mahaifiyarta, ko ba za ta aure ni ba. Na nemi yafiyarta, na ci amanarta, na yaudari 'yan mata da yawa. Ina ma zan iya mai da hannun agogo baya, da duk ban yi abin da na yi ba. Ina tsoron haɗuwa ta da Allah, Hajiya, tun da kabar abokina daga kwanciyar barci Allah ya ɗauki ransa. Ina tsoron na mutu yanzu ba tare da Allah ya yafe min ba. Mahmud ya karasa kamar zai yi kuka, har hawaye na cika idonsa. Cikin tausayawa Hajiya ta hau kwantar masa da hankali. Ƙasar ranta kuma ta ji daɗin nadamar da 'ya'yanta suka yi. Tun wuri, ba kamar mahaifinsa da bai yi wani nadama ba har Allah ya ɗauransa. Washe gari da kanta ta shirya ta je gidan su Walida, kamar ta taka rawa da ta ji Walida bata kai ga tsayar da miji ba. Akan gwiwarta ta hau roƙon Walida ta yafe wa Mahmud ta koma masa. Walida ta burewa ta yi don duk tana da labarin halin da yake ciki, duk da ta san har a gobe tana ƙaunarsa, amma ta kasa manta cin mutuncin Mahmud a gare ta. Walida yarinya ce mai ladabi da biyayya. Iyayenta na saka baki ta yarda akan za ta koma Mahmud bayan shekara 4 da rabuwarsu. Mahmud kamar ya taka rawa don murna. Wata ɗaya a tsakani aka mai da auren shi da Walida, da a yanzu yake jin ta kamar kwai, kamar yadda ya zata bata yi riƙe Fa'iz da Nana ba. Kowace gidanta daban, Ummi ko yana zaune ne da ita kawai saboda tsoron abin da yayanta zai iya masa. Agnes kuwa takan kira a waya don ta duba Fa'iz. Wannan kenan. Batula, tunda Nana ta bar gabana kamar jira ake ta bar gabana, manema suka yi min ca. Ba na iya kula su don gani nake suna gano abin da ya same ni za su guje ni. Wani ikon Allah, duk a masu neman auren na ba saurayi, duk masu mata ne, daga mai ɗaya sai mai biyu ko uku. Babba kuwa kamar yayi sadaka da ni, ya matsu na bar gabansa. Tilasta min da yayi yasa na fara kula wani Aliyu, matarsa ɗaya da yara huɗu. Bana wani jin sa a raina, amma haka nake kula shi. Har yanzu ban canza irin shigar dogon hijabin da nake da niƙab ba. Islamiyya kawai nake zuwa, ban koma boko ba. Ban sani ba ko shigar kamalar da nake yake kawo min manema. Ba wanda ko a baya da nake budurwa ban samu manema haka ba. Takuran da Aliyun yayi akan yana so ya turo manyansa idan na bashi dama ya sa na ce ya turo. Duk da ya san na taɓa auren, amma sai nake jin nauyin ce masa ina da ya, na taɓa haihuwa, ina jin kunyar a gano wata na 5 a gidan aure na haife ta. Kuskuren da na tafka kenan na ɓoye wa Ali na taɓa aure. Har sai da aka sa mana ranar auren saura sati 3, ana ta shirye-shirye kamar auren budurwa. Hajiya Fati kuwa ita ta ɗauki nauyin komai. Yanzu tana ɗauke da wani cikin bayan ta haifi ‘yarta mai bala'in kama da ita. Faɗar gatan da Fadila ta sha take kan sha ma ba ta baki ne. Dan ko ni na taka rawar gani sosai da ta haife ta. Ko yaya ta bata yi ba ta ƙara samun wani cikin, inda da tsohon cikin take shirye-shiryen bikina cikin tsananin murna. Ban san mai yasa ko kaɗan ba na wani ɗokin bikin ko jin daɗi ba. Ana saura sati 2 'yan uwan Aliyu suka dare gidanmu da yamma akan sun zo kwasar lefansu. Mun munafurce su, ashe na taɓa haihuwa. Ashe na taɓa cikin shege, har da su sharri da rashin mutunci suka kwashe kayansu. Tunda na ji sallamar su da na ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ban ji digon ɓacin rai ko kaɗan ba. Sai in noce ma ta yi kuka, Baffa ko sai da ciwon sai tashi. Da ƙyar da ƙyar jinin sai ya sauka, ya ƙara saka damuwar ba zan auri ba aurensa. Ni kuwa Amra kawai nake tunawa da haƙurin da ta yi, sai na ji bani da wani damuwa ni ma. Lokacin auren nawa ne bai yi ba. A haka bayan Aliyu na sake yin wani Alhaji Abba, yana da kuɗi sosai. Matansa biyu, yaransa bakwai. Idan a da ne ko don kuɗinsa na so aurensa, sai dai ko kaɗan ban wani saki jiki ba, don tafiyar mu bata yi nisa ba na faɗa masa na taɓa aure, na haihu wata 5 da aure sakamakon fyaɗen da aka min. Ga mamaki na a haka ya ce yana so na. Sai da ya kawo kuɗi gidanmu ya bijiro min da zancen iskancin, tunda ni bazawara ce na saki jikina na mori arziki. Ba wanda zai gane, yanzu dabaru ba nawa ba ne, na saki jikina da shi. Har da bai zai kai ni. Ban san me yasa maza suka raina bazawara ba. Bazawara na fuskantar ƙalubale sosai kafin ta yi aure.
Dan majority 'yan iska ke neman zawarawan, don suna ganin za su iya iskancin su tunda ba 'yan mata ba ne. Da rashin mutunci muka rabu, ban ƙara bi ta kan kowa ba. Dan har ga Allah auren ya fice min a rai. Baffa da ke cikin damuwa kawai ya sa zan yi auren. A san na faranta masa na yi auren, na ci gaba da kula su har sai da na haɗu da Sadisu, wani Bayarabe da ya kasance soja, saurayi ne kuma bai taɓa aure ba. Ban taɓa kula shi ba duk zuwan da yake, amma haka ya rinƙa nacin zuwa. A raina sai nake jin ya za a yi na auri Bayarabe, ina Bafulatana, mai zan yi da shi? Amma na san sun fi kowa iskanci, cikin ruwan sanyi zan kore shi. A ranar da na fara kula shi na faɗa masa komai a kaina, na kuma ce idan da gaske yake na bashi wata ɗaya. Kamar wasa ya turo manyansa. Su Inno ko kaɗan ba sa so, don gani suke ya za a yi na auren wani Bayarabe. Baffa kuwa sanya aurar da ni, na san ko ba waye irin ƙabila ne, idan har yana sallah ya gwammace ya aurar da ni. Ni kaina na kasa yarda wai Bayarabe zan aura. Amma na sa a raina idan an kusa bikin zai iya fasawa. Idan ba shi ya ce Bayarabe ba ne ba lalle ka gane ba. Don haifaffen arewa ne, aiki ne ya kai shi gudu. Sai da ya rage saura sati ɗaya bikinmu na yarda ba zai janye ba. Sai nake ganin gwaran mun aurensa da auren Bahaushen da baya mantuwa. Gori ƙila kawai ya ishe ni a wajen kishiya ko wajensa wata rana. Ban yi gayya sosai ba, amma ƙawayena sun mun kara, ciki kuwa har da Salma da duk ta bi ta yi laushi. Amra kuwa gudunmawa ta aiko min na manyan zannuwan gado da turare da magungunan mata. A gidan Hajiya Fati na yi taro na, sai da aka fara watsewa Salma ta dafa ni tana, "Allah ya baki Batula kina bazawara, Allah ya baki saurayi soja da bai taba aure ba. Na miki murna sosai, ni ma Allah ya kawo min." Murmushi na mata ina, ke ma lokaci ne Salma. Idan lokacin auren ki yi zaki insha Allahu. Batula gani nake har da alhakin ki wallahi ke ɗawainiya da ni. Ko kin san yaro ya rasa kafafuwansa kuwa? Ido na zaro da salati ina kamar ya. Wallahi ya zo tsallaka titi mota ta bi ta kansa ya murje kafafuwansa har sai da ta kai ga a cire masa. Har asibiti sai da na je duba shi, gwanin tausayi. Kai Batula, ba komai a rayuwar nan, wallahi tallahi shi ma yana ta nadamar irin ƙazamar rayuwar da ya yi. Ya ce na nema masa yafiyarki. Har ga Allah na girgiza da abin da ya samu yaro. Na tausaya masa sosai, yaro na da mutunci idan ka ɗauki ƙazamar rayuwar da yake da sunan sana'a. Da sauri na ce mata na yafe masa, ita ma komai ya wuce a waje da. Da haka ta bin sallama ta tafi. Washe gari aka ɗaura aure na da Sadisu, a kuma ranar Inno ta ɗan yininta, inda Hajiyar Muhammad ta zo har da maman Afanan da Jidda sun zo da Nana da na ganta shar da Fa'iz mai bala'in kama da Mahmud. Su ma har da kawo min gudunmawa, Mahmud ma ya ba da kuɗi a bani. Na so sun bar Nana ta kwana, sai dai da ita suka tafi. Kwana 2 a tsakani na bi dangina na yi sallama da su, dan ba a nan zan zauna ba. Hajiya Fati kuwa har da ita a masu raka na zuwa gidan mijina da ke Delta. Sadisu shi ma yana da rufin asiri sosai, kuma babban soja ne, yana kuma bala'in suna. Sai dai na lura yana da kishi sosai. Haka ne yasa nake taka tsantsan wajen sosa masa kishinsa. To mai saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, Duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.